Sin annabi shi ne shugabanci, bin tsarin manzan Allah shi ne tafarkin tsira.
Shugabancin annabi shi ne shugabanci, bin tsarin manzon Allah shi ne tafarkin tsira.
Ya muƙaddir Allah, kai ke motsa duk motsina, kan ka yi ni gaban komai, ka kadar ta numfashina. Na yi nufin begen manzan Allah masoyin raina, rabbana yarjan indan kai ya ilahi tabara. Tsira marar adadi ya Allah, rabbana kara shi kun hamidun mahamudin mahi mai cikakken kamshi, wa alihi yaran balkauni sahabihi sada shi asa da mai tasil mai nunan ɗa abban Zahara. Ai shugabancin manzan Allah musu ɗaba kyakkyawa, sannu sannu yake bi annabi ba yayin gaggawa. Shi isa da awarsa a farko sai ya yi ɓoyewa, ba dan yana tsoro ba, al'amarin ciki da ishara. Dukkanin mai mulki yanzu idan kayo dubawa, yan uwansa a mulkin nasa su suke shanawa. Dukkanin matsayi mai girma su yake dorawa, har ka gane jikinsa suna wa fukara gadara. Shi kwa manzan Allah nurin lahi mai kyan gashi, inda za a jigata a sha wahala yake sana shi, inda za a ji daɗi annabi nasa bai sanya shi. Ko a zanka Ahlul Baiti babu su da lalura. Shugabancin manzan Allah tun asan da wanzu ya bata ya ɗaure shi ne ya zo har ɗansu. Sallah biyar tun a zamaninsa ita ce dai yanzu. Dukkan fa mai koyi da ma'aiki shi ake wagara. Dan zan tsaya ba dan gajiya ba da haban billahi, dan batula Zahara tsokar ka habibullahi. Ya musu da roƙon Allahu ya tsarkake mun ruhi, komai idan zan inyo dan shikar inyo dan shuhura.